Idan yanzu ka fara kallon tashar mu ta Mu Tattauna TV, to ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da ɗumi su da zarar mun ɗora.
Mu Tattauna TV, labaran Hausa da ɗumi su.
Wato Tajuddin yaron shi Gbajabiamila ne ma a siyasance, saboda haka suna zargin in sun ba shi dama, wato kusan Gbajabiamila shine zai ringa juya majalisar, wanda kuma ba a taba haka ba cewa wani a majalisa ya dasa yaron shi domin ya gaje shi a majalisa.
To ka san in ka duba ita fa majalisa fa kafaɗa ce ta gwamnati, wanda in an so kira ma ita ce gaba a yadda shashi na huɗu a kundin tsarin mulkin kasa na ita wannan shekara 1999 da aka yi mishi kwaskwarima, ita ce za a so kira kafin gefen zartarwa. Wadda kuma kaga na biyu, a ƙarfin da take da shi shine ranar zaɓe za a yi zaɓe na ita wannan cikin wurin da suke zama na 'yan majalisa, wanda kuma babu wadda zai shiga wurin daga su 'yan majalisa sai su waɗanda suke aiki a wurin da suke tsare-tsaren yadda za a yi a kada kuri'un wannan wuri na zaɓe. To in ka ga wannan abubuwa biyu kenan, babu wadda zai sa baki a can, kuri'unsu su ne za su rubuta takarda su sa a cikin wa'annan akwatin, an zo an ƙirga za a ayyana wanda ya ci zaɓe. Daga wurin kuma sai su raba irin makamai da suke son su raba shi a cikin ita wannan jam'iyya. To kaga nuna maka cewa ba daga wajen ake yi ba, a cikin majalisa wurin da suke zama wurin ake kada zaɓe. Kaga na farko na gaya maka cewa a tsarin demokaradiyya ma ita shashin 'yan majalisu ita ce farko kafin zartarwa sai gefen shari'a. Nan kuma na sake ce maka idan ma za a yi zaɓe ba wani ne zai fita daga waje je ayyana ya ce yana son wani ba.
ayyana Dole a cikin majalisar.
Majalisar ne za a yi zaɓe. To sai ka sake ajiye wannan. Kun ga in ka duba daga shekara ta 2015 zuwa shekara ta 2019, kusan in baka manta ba, ba irin zage-zagen da ba yi wa shugabannin majalisa ba na cewa sun hana shugaban kasa Muhammadu Buhari aiki. A kusan duka abin da ya faru a shekara ta 2015 zuwa shekara ta 2019, 'yan majalisu sun tsaya akan aikinsu ne. Menene aikinsu? Akwai checks and balances. Shashin zantarwa idan ta yi nata, to su wa'innan suna fassarawa ne ko su buɗe su ga menene ita take yi. Kuma ita wannan checks and balances ɗin ita ce ta IP oversight function na su wa'innan 'yan majalisu. Da su fita, shin da gaske ne ayyukan da aka ce an kawo su a kasafin kuɗi na shekara-shekara Bari mu je mu gani ina 'yan kwangilan, shin wani ina shi minista, wani irin yarjejeniya aka yi ne?
an yi su?
Idan bashi ne za a karɓa, su ne za a kawo musu. Shin bashin nan me za a yi da shi? Idan an ci bashin nan, shekara nawa ne za a yi, koko aikin zai ɗauki shekara nawa ne a ce an kammala shi kafin a soma biya? Kaga wa'innan duka a shekara ta 2015 zuwa shekara ta 2019 sun hana badakalan da ke tafiya a fadar shugaban kasa ta yi. Aka tsine musu, aka ce musu ba su iya komai ba, alhalin su ne a sai suka kare irin masifar da Najeriya za ta shiga a baya. Da aka zo shekara ta 2019 zuwa yau, an kawo Ahmed Lawan da Gbajabiamila, aka ce ai su ne za su taimaka wa shugaban kasa Muhammadu Buhari zai aiki cikin tsafta ba wani matsala. To tun da suka zo babu abin da suka zama sai amshin shata. Kusan bashushuka da aka karɓo ma wasu ma ba a iya sanin mai aka yi. To kaga na gaya maka cewa a baya shekara ta 2015 zuwa 19 an yi checks and balances, don duk abin da aka ce maka ya shafi gwamnati ana ta faman menene gifa da shugaban kasa da kawo. Kar ka manta a wancan lokacin Abba Kyari sun kawo yadda za a yi a ciyo bashi so nawa. Suka ce ba zai yiwu ba sai an kawo musu yarjejeniya na memorandum of understanding kafin a karɓa bashin, saboda a karanta wasu 'yan majalisa su kuma su gaya wa waɗanda suke wakilta cewa ga irin abin da za a yi. To da su Ahmed Lawan suka zo, kusan ranar da aka rasa da Ahmed Lawan ya ce duk abin da Buhari yake so za a yi. To kaga abin da Buhari yake so gefen zartarwa kenan. To ka duba abin da ta yi, kaga farko an kashe checks and balances, na biyu ba oversight functions kwata-kwata. 'Yan majalisun sun zama kamar yadda za a ɗibi 'yan makaranta ne a yi gudu a je nan a saya musu kuli-kuli, a dawo da sunan a ba su biskit, a dawo da sunan a saya musu bobo. Abin da ya faru kenan a majalisa. Shekara 4 na majalisan bata san ma me aikin ta ba tukunna. Don kusan duk abin da aka ce an kawo, ko da an yi, Ko da ba su nan ne, shi Ahmed Lawan zai gayyato su a zo a rattaba hannu a kai, wadda kuma kaga ya kawo nakaso a shashi ɗaya na gwamnati. Na biyu kuma, kamar tafashashen man gyaɗa ne aka kwarara wa 'yan Najeriya gaba ɗaya, don wa'innan bashushuka ba a gaya maka yaya aka yi aka karɓo su ba. Amma a ƙaramin wasu bayanai da ake ganin shi ya kai su tiriliyon 77 nan, ake ganin kowane ɗan Najeriya har da jariri zai iya biya dubu, ana bin sa bashin 362,000 wadda ake ganin zai iya biya.
Har da jariri.
Kuma ba mu har da jariri. Tunda a yadda aka duba ana ganin kamar mun kai miliyan 225. A kuma haka aka yi kasafin. To in ka duba da kyau kake ganin 'yan majalisu sa musu baki a waje koko da shashin zartarwa take so ta yi, kamar abin da ya faru ne daga shekara ta 2019 zuwa yanzu, wadda ake ganin za a ɗauke su a sa aljihu sai a yadda ake so. Wanda kamar yadda na gaya maka, checks and balances shine farkon abin da yake ginshiki na demokradiyya. Ka faɗa in faɗa, mu ba mu yadda ba akan abubuwa da zai iya shafa ko zai jikkata al'ummar mu. To amma kuma kaga a wannan shekara hudun ba a same shi ba. To hakan aka zo ake magana shi Godswill Akpabio da shi Tajuddin Abbas. A cikin 'yan majalisu ƙwarai, kamar yadda na faɗa cewa a cikin tsarin yadda su majalisa take gudanar da ayyukanta nan, kundin tsari yadda take gudanar da ayyukanta, shashi na 51 2 ciki B cikin baka, ya ce kowa zai iya tsayawa takara. Amma abin da aka fi so 'yan majalisan su yi, na uku kenan cikin baka, shi su duba wanda ya fi experience. Wato ma'ana Wanda ya fi ƙwarewa.
wanda ya fi ƙwarewa.
Wanda ya fi experience, experience sai tana taka muhimmiyar rawa, saboda al'amuran da ya shafi ita harkar majalisa dole akwai experience, ƙwarewa a ciki.
Kwarai da gaske.
To kaga kuma a cikin wayanda suke nema gaba ɗaya, in banda Yusuf Gagdi, babu wadda za a ce ba shi da wannan experience don saboda su 'yan fifth timers ne, wayannan na biyar kenan suke ciki. Shi kuma Tajuddin na biyu da ya shiga na uku kenan yanzu. To kaga a sai a tafiyan su wa'annan sun fi shi sani. Kuma su 'yan majalisu da wadda ruwa ta kawo su yanzu, don kusan yawanci rekuwa da fushi ne ya kawo wasu, kamar sabon ruwan damina, akwai yankan slippers, akwai gusurin jeans, akwai kantoci da sauransu wanda suka zo yanzu. Kana jin irin maganganun da suke yi daban-daban, wanda ƙarshe watakila za su sake fadawa akan tarkon, don saboda kowa ya shigo da yunwa, za a dan gutsura wani abu mai nauyi a kuɗi na ƙasashen waje a mika musu, wanda ake ganin za su iya fadawa kan wannan tarko da za a ci gaba da tafiya kamar yadda aka tafi daga shekara ta 2019 zuwa yanzu. Don da zaran an kawo wadda ita shashin zartarwa za ta kifa shi a aljihu, to shikenan an riga an gama da su wa'innan 'yan majalisa. Ba za su yi magana ba duk yawan budget ɗin da aka kawo, ba za su yi magana kan kwangila da aka bayar ba, ba za su iya zuwa su duba ba su gani a hukumance, tunda kundin tsarin mulkin kasa ya ba da damar haka. Amma kuma kaga gaba ɗaya ba za a yi ba idan har suka bari irin wa'innan wanda ba su da experience suka wuce. To kaga wanda ma suke da experience kenan, amma da shike sun zama 'yan amshin shata, kaga yadda suka zama. To ina kuma ga wayanda ba su da experience in an ce yau aka dora su?
Sai yadda aka yi.
Sai kaga sai yadda hali yayi. To kaga wa'innan abubuwa gaba ɗaya dole ne su wayanda suke riƙe da madafan iko su sani. Kusan dai suna da kowa da kake ganin shi dai a siyasa irin na Najeriya, to farko abin da yake zai gaya maka cewa ra'ayin shi, abin da yake so ne farko. To kaga kafin na biyu kuma sai ya ce in an gab da lokacin zaɓe zai so mai abubuwan da watakila za a dinga ganin shi. Ya zo ya fentin tsohuwar makaranta da shi ya yi da, ya zo a sake gina wani titi kuma wadda da akan wadda yake wucewa, a zo a ɗauka na buga kalangu a ce ya yi aiki saboda zai dawo. To amma wa'innan abubuwa idan su 'yan majalisun da su yi, ba wanda zai ɗora musu shugaba sai su. Kuma kamar yadda muka gani wa'innan na tara da suka gaza, to ita wannan na 10 ma in ta zo, in ba ta yi hankali ga abin da ya faru ba na tara, to za a ɗauke su kusan iri ɗaya ne, sai dai kusan tafiyan zai bambanta da shike sunayen mutane da suke jan ragama. To amma su 'yan majalisa a kowane lokaci shawarar da za mu musu, su ne suke sa gefen zartarwa ta tsaya da kafanta.
Kwarai da gaske.
Don haka abubuwan da ya shafi gina ƙasar nan ya zamto tunda an yi kishi an iya kawo mai tuka a daidaita sahu ya iya zama ɗan majalisa ya nike wakilta na tarayya. To ya kamata su wa'yanda suka tura shi wurin su kira shi su